Ko ya bata nema, ya bata, kika sa cikin kayan makeup ki. Yanzu gashi mijinki kuma shi yana neman mai da zai shafa, skin ne ya kwanta, skin ya komo house kenan, in ji waɗansu, wai skin ya komo house. She ya je bulla kan phone ga, ai yanzu ma ya kuma manta da skin ya komo house.
Amma Zara, bari mu yi ma kanmu gaskiya, mu duka mata ne, mu duka mata ne. In san cewa mijina yana da muradi ko yana son wance, kuma ga yanda kuma kin san Ibrahim Mumuni bai ɓoye soyayyen shi ma Fatima ba.
Bai nuna maitan shi ba.
Ya fito da maitan shi fili ne.
Karara kenan.
Ya fito da shi fili. So ni ne yanda ta yi na, maybe I even do worse.
A inda ba karawa da an karata.
Banki ba.
Kuma second wife.
Banki ba, yasa na ce mu duka mata ne. Ba mu so, amma ana yi.
Eh, to shi ta taushe zuciyarta ta accepting shi haka.
Ba ki ji ba? Ba mu so, amma ana yi. Ai ban cewa domin addini ya ce so bari kaman I'm pretending. Ba kowa ya pretend ba, ba kowa ya pretend ba. Yasa ba ta son ta yi kaman ta mai irin na wanda ya fito na fito, shi yasa lalla ta ɓoye phone ta.
Amma kenan ai.
An daga phone ba bai In mana ita da sai wai in ni ne ya zo ta mai na ce ban sani ba, ba wanda ya zo, wancan ta ce ban sani ba. In ya gama mu ya gama mu, mu yi ta ta kare. Saboda na sai, amma ita ba ta son tsakanin su yayi hehe. Inda ni ne wo da lalla mun yi hehe nan.
To gaskiya shi batun shi muke yi na ya shi jarmai.
Kuwa kuwa nan da an yi shi, mun yi irin na wandiya. Ya je kamar yadda ya faɗi ya ga gaskiyan ba da ita ciki ba.
Eh, to ga shi ya kawo mata problem ai.
Mummuni wani problem ne Mummuni ba shi ciki.
Amma ita da shi ya saba da problem
Ita personal problem ta ne.
Ta ma ta ma bashi ma.
shi ya abin da take try ta avoid nan shi ya faru.
Shi ya happen ma.
Ta ma bashi ma, ko da ya sani, ƙarshe la Allah zai park kayan shi ne zai zauna asibitin, ba shi da zuwa gida ba. Ni kuma na neman miji na gida. Ah.
To gashi an kore ta gida. Shi
Na karanto sakonninku saboda ina son dai kan kammala mu iya karanto saƙonni.
Ta komo.
Amma nambobin da muke
Ta komo.
To Allah ya sa.
bayarwa na turo da wayannan saƙonni, WhatsApp number 050 watan da za ku yi amfani da shi 0559 030393 ko kuwa 02001100000. Musamman ma ku da kuke Najeriya, akwai amfani da wannan ku turo mana da ainihin sakonninku. Insha Allahu mun karanto su kan mu kammala shirin baki ɗaya. Na bari mu koma yanzu dai Mummuni ya gane cewa sweetheartin shi ko da ka amfani
Lovey lovey
Ciwon kai.
Ya ki dawo.
Lovey lovey shi dole ki kiyaye shi.
Ciwon kai.
Ba ta da lafiya, tana hospital. Shi sa da dai fita, matan shi ta shigo, ya ce mata, "To ke maganan ma mu aje sai na dawo."
Secondary matter ne na.
Wannan in muka dawo, in na dawo mun da ya je hospital. Kuma da ya zo mun ga abubuwa da ya
Mummuni yana neman empty room ne saboda Fatima ta komo kusa da shi.
To
Ya faɗi.
Ba ku understand.
shi ita matan shi ba ta sani ba, shi ta kuma haɗa.
Ba wani haɗawa, she's right oh.
Sai ta shiga.
Tana da right.
Ko ya take da right ma shi
Mace ne dole ta yi kishi.
To ta yi kishi, gashi nan kishi ya kai ta gida.
Ba wani abin da zai jawo mata, zo ta gani, na gwada mata hanya.
Ah, bari mu so mu karanta wasu saƙonni sai mu dawo. Imran Mada Bako on Facebook kace, "Salamu alaikum SSS wani Hajiya Ummi da Zara, barkanku da daddare. Da fatan kuna cikin koshin lafiya. Yau dai mu da Hajiya Ummi ba mu yi ra'ayi ba, wato ban yi ra'ayi da ita ba kenan, inda kace domin ba kowane uwa ne ke da tsanani wajen tarbiyyantar da ya ko ɗa ba, domin idan kun duba shi Ahmed ya fito Najeriya ne, so in za ta yi mai magana dole ne ta yi mai misali da Najeriya." Sako daga Imrana Madaha Bako, garin Bako kenan. Sai kuma Adiza Idi da ce, "You are watching us live from Kasuwa, Gaskiya TV Plus, the best among the rest." Mun gode. Har yanzu ka turo sako ka ce, "Barka da warhaka, ina jin daɗin kallon fatake, musamman 'yan tsohon ƙungiya ta na fina-finan Zafmak. Na jin daɗin ci gaban da ake samu yanzu a masana'antar. Allah ya ɗaukaka ku. Ni ce taku Hadiza, 'yar jarida a kasuwan Garba." Mun gode. Ishmael Lamin Paskari kace, "Salamu alaikum Gaskiya Plus, I so much love Fatake. May Almighty Allah countless blessings to you. Ishmael Abban Mima daga Katsina, Nigeria. Ka ce, "Sarauta, you are the best." Mun gode. Sai kuma Mustapha Bello Banye daga ce, "Salamu alaikum Gaskiya TV, ina muku fatan alheri tare da fatan kuna lafiya. Allah ya yi muku jagoranci ya kuma ƙara muku ɗaukaka, amin. Ina gaida saraki da kuma manya-manyan baƙi da suke ba da lokacinsu wurin ba da gudunmuwa. Mun gode sosai, da fatan za ku tashi lafiya, amin." Daga Mustapha Bello Banye a Katsina State, Nigeria. QS Waziri ka ce sunana, ok, QS Saifullah Ahmed Waziri na Raguta, maka ce, "Malam Sarauta, barka da sake dawowa cikin wannan shiri mai nishadantarwa. A gaskiya fa, wato Sa'ada ta fara gano bakin zaren soyayyarta a gun Ahmed don ka ce, ok, ka ce don gaskiya muna jin daɗin shirin naku sosai sosai. Uncle Ali 1222 da Ummi Biha da Anti Zara." Ok, kana ka gaisuwa ne. Ka ce kana jin daɗin abin. Sai Muhammad Abdullahi Kauru da ka ce, "Fata alheri da fatan kuna lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka Gaskiya Plus." Daga Muhammad Dan Lukuti, unguwan Kauru. Ana bari mu komo, mun zo mu ci gaba da karanta saƙonninku, amma bari mu zo mu duba wani scene kuma da yake yanzu ya je ya yi hidima. In ji an so in ka je rubber bag guda biyu, black black rubber bag, ce wanga kwadu ne.
Idanuwan shi sun
Wanga kuma gashi. You see, Mummuni is romantic. He's a caring Eh, Ummi, ya kamata a bada.
romantic lover.
Sarauta, ban son haka nan.
Ya baki son me?
Oh, ban son haka.
Bra Mummuni.
Muka duba romantic aspects.
Duba, Sarauta. In ka duba wannan scene nan, kaga messaging Imrana Boko, iyaye, especially mace, na ce mace duka, in ta riga ta fara haifuwa, okay, akwai wani basira da Allah ke bata. Akwai wani matan, I'm not talking about dukan yaro, I'm not in support of that. Ni mana bata taba duka na ba, amma wallahi akwai wani idon da in ta dube ki da shi, kin straight. Haka babanmu bai taba dukan. In yana karatu ne wani ya yanzu ka shiga kubanka, ba wanda ma dai ce ka gyara. That's what I'm talking about. Sannan ka duba maganan da yariyar nan ta yi ummanta daga hospital da ya shigo, ba ta yi kwana ba. Mu duka mun ga kaman ba ta yi kwana ba, amma ba ta son ta gan shi. Abin da sa na ce na ga ragon azancin ma, kuma umman ba mace ne da take da sinkayen nisa ko tunani ba. Kaga na farko ta jump into conclusions.
Yes, ta wajen
Ta wurin Hawa. Na biyu, nan ga yariyar na try ta yi mata magana, tana son ta fito fili ta ce mata ai bra mummuninki yana so na ne ko yana kaza. A'a, ta ce mata ban son hada wuri da Mummuni kawanta ne fa.
Da shi.
That should ring bell. Ah, ya ki magana yari ya kika ki bra Mummuni haka nan, it should tell you kaman
akwai wani abu.
Ta zauna ma ta yi investigation
Akwai wani abu. Sexual harassment na zuwa. Yaro ya ki wanda yake jinin shi, ya ce ban son je, ban son, kuma tana maimaita miki. Ya kamaci ki yi smart, ki gane kama akwai wani abu wurin.
Okay. Jikan Gora, Jikan Goga kace, "Salamu alaikum Gaskiya TV, ina muku fata alheri. Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na fatake dai, sai dai na tausaya ma Ahmed kasancewa ya tsinci kanshi a wani hali daban." Daga Umar Badamasi Ango Dutsen Ma, Katsina State. Buhari Abdullahi Babati kace, "Gaskiya Plus, ina jin daɗin shirin fatake da ma shirye-shiryen ku gaba ɗaya. Duk sati ina bibiyan shirin fatake. Mummuni na ban dariya sosai sabida yadda yake ma Fatima, kuma gani yake shi ƙaramin yaro ne. Chale, grow, you know sabi grow. Ka san ka girma, wai baka san ka girma ba." Muhammad Abdullahi Bafate kace, "Gaskiya Ummu ta gane Fatima. Fatima bata iya magana ba." Muhammad Abdullahi daga Jos, kamar yayi ra'ayi da ke cewa wai Fatima bata iya magana ba. Attitude ne, na jin karata ne da aka build mata around da in ke duba a lokacin da cikin first episode ma kenan, a lokacin da ta zo first haduwansu da Ahmed wajen, at least ai ko ba komi gwada dai aminin kawunki ne, amma there was no Respect a cikin ainihin dialogue ɗinta wajen.
Abokin
Sai Muhammad Abdullahi Bafati, ok, sai ma 'yar amana ita ce, barka da warhaka Gaskiya TV, muna jin daɗin shirin Fataki. Ina miƙa gaisuwa ga Ahmed da Wandiya, Allah ya kare ku, daga Queen Hafiza Uba, jihar Taraba. Mun gode. Na bari mu zo yanzu mu komo hospital har ila yau. Yanzu dai Mummuni ya gane cewa akwai wasu nasarori da ya yi, to amma kaman wani abu kuma na so ya bata mai al'amari, musamman da ya zo zancen biyan bills, samun information da cewa yaro ɗan Najeriya nan wai ya biya bills, wai har da ma kuɗin sallama.
Eh, da kuɗin sallama.
Da in dai ba don dai yana da wani manufa ba, he should have seen that kamar wani benevolence ne, wani mutum ne aka zo aka taimakawa, da ya kamata ya fi kowa munna, amma da yake akwai wani abu behind it. Zara.
To.
Na ganin da ya maganar Mummuni kamar
Mummuni ba. Bra Mummuni, sorry.
Good.
Bra Mummuni. Maganan shi ma yayi complicated. Saboda yanzu yana ganin ba ga Jarmai ma ban gama da shi ba tukun. Ina wanga kuma ya fito? Another headache kuma, ya kamace ya nemi wannan paracetamol nan kuma. Yanzu ya kamace ya zauna ya yi calculation shi, ya lay down another strategy da zai yi, wanga kuma ya back out kenan. Isa yanzu Bai gama da shi ba, amma ya yi nisa da batun Jarmai.
Ya gama da Jarmai? Wannan Jarmai, sai ga
Yanzu dai kuma back to square one kuma kan Ahmed. In dai Ahmed na son, kuma ya san Ahmed na son Fatima ne. Isa yanzu zai koma Eh, to ina ganin ba wanda tankan Tankan akwai wanda ma ya fi ni hidima ma kuma kenan.
A kuma hidima. Hidima. Kuma ba hidima. Serious.
In dai na wanga duka, wani shi ya zo ya biya hospital bills da kuɗin magunguna, shi dai competition ya yi very tight.
Kuɗin sallama.
Har da kuɗin sallama. Competition ya yi very tight kenan. Jarmai shi yaro ne, na ya na kare da shi. To wan fa ya zan
Kai dai duba scene, ka duba idon Hawa.
Hawa.
Kallon da ta kalli Mummuni should tell you so in ke as mother
Eh, ai ta san cewa uwa baki
Ba smart sometimes ba.
baki Oh, come on.
Iyaye mu suna fail to trust instinct mu yara.
That's it.
Mu yara an san dai kamar akwai wani abinci da ke waya abin da babba ke gani ko yana zaune kasa ma yaro ko ya hau babban tudu ma bai gani.
A tsaye.
To amma ga shi ma Fatima bata gani ba.
Isa To yanzu hakan ga wanga na son wanga ma ya kamace ya gwada ma iyaye mu kaman ba ko mu yara ma muna gani ababen da su ba su gani.
Imam Musa kace, salamu alaikum, gaskiya muna jin daɗin wannan shirin naku mai farin jini, sako daga Musa Ismail. Kace mu tashi lafiya. Sai Muhammad A Muhammad Kano da ka turo da sako, kace salamu alaikum sarauta, gaskiya wato Mummuni duniya ne. Na muna sai kuma Nasir Suleiman da kace suna na Nasir daga Tudun Jukun Zaria, sarauta ina muku fata alheri because I miss episode 7, ku tashi lafiya. Na bari mu zo mu duba nan, a nan ne ake gaya mai ake mai magana da cewa an biya bills nan. Kana ganin attitude shi wajen ne san
A har ya ji kiran sallah.
Muni ya ji kiran sallah.
Ya ji kiran sallah.
Abin bai kwanta mishi ba.
Duka Abin bai mai okay ba, so ya kamace excuse kan shi.
Da ya fita daga nan ya yi wani call, why yake call?
Inda ni ma nake da question kenan, is either is either mai gidan Sule ko kuwa Gwadabi.
Ko ya kai mai gidan ne ke kira.
Me ka Gwadabe cikin Me ka Gwadabe?
Gaskiya. Don wurin Gwadabi ya gani.
Wurin Gwadabi ya ga shi Nigerian manin shi Ahmed kuma wurin Gwadabi ya gan shi.
Yanzu bai san Gwadabi da Ahmed da mai gidan nan ma suna da
Sun akwai wani abin ga bai sani ba. Sai dai in ba gwada ba, maybe ya je ya gaya mai, ba wanda kuma da ya kira abokin shawaran shi ne.
Isa wanda ya sani
So there's a possibility
Gwadabi ne.
Kin yanke wannan hukunci?
Ni da haka nake ji.
Ok, ga wajen da abin da yake akwai. Muhammad A Muhammad Kano kace gaskiya salamu alaikum, gaskiya Mummuni duniya ne. Gaskiya ga Mummuni duniya ne fa. Sai Nasir Suleiman da ce suna na Nasir daga Tudun Jukun Zaria, sarauta kace kai missing din Episode 7. To shi kenan, ai mun haska. Sai wannan Suleiman PC kace, "Salamu alaikum Gaskiya TV, ina jin daɗin kallon shirin Fatake series. Akwai inda Sadiq ya je shagon siyan hula, yadda mutumin cikin shagon ya ce Fatima ba ta da uba, su ne ake kira da 'yan gaba da Fatiya a Najeriya. Amma kace amma.